Ta cikin garin Kano kaga ji wani yaro Allah kamar shi yake ne. Kuma a ce dan ara a wannan gidan. Ni wallahi ni ma gaskiya ina abin da mulkin Buhari, mulkin Buhari yanzu. Da wallahi sai gina wannan gidan. Malam, ji wata mota kamar ita, kamar ita mutum za ta wuce. Kai, daga ni wallahi gani da mota na taɓa ganin irin cikin bidiyo. Kaga daɗin kuɗi. Kai, talaka ba ne wallahi, talaka bai huta ba. Kuma an bai Allah ko lafiya kuma an ka je haka nan zai sai wani Allah sai mu da imani. Wai dai ni ku taɓa shi ma in ji daɗi. Wanga shekin ku tight tight. Ah, kai. Zan laushi. Kai. Wallahi gidan ga gida mun taɓa ganin mai barno. Sai da gidaje akwai abubuwa, akwai kayayyaki na girma. Ashe da gaske na yanzu kuma akwai AC cikin gidan, da gani akwai AC. Mun da ganin wani gida bai rasa AC, da ganin wani gida bai rasa AC insha Allah. Ji har da wata mota ga ta ita ma sai ta taɓa ta wallahi, wallahi sai ta taɓa. Wani ko irin wani samu ai wallahi na kowa. Ina ma yalla wanga motar na gidan nan mutana. Insha Allah zan mutana gidan. Gidan nan mutana. Kuma da mutum ba mu aiki da gidan.
Sai dai ta gansu a pics. So she was raised by her uncle who was a malami wanda ke koya ma yara rubutu da alƙalami, kuma baya son ganin ta da samari, wai sai lokacin da she's ready to marry. I respected his decision, sai na kiyaye, dan ba a wasa da maganan iyaye. Gashi zan fara college, ba lokacin soyayya. My time was limited, har ma na fara siyayya. She told me to relax, ta ce mun in daure. She promised wata rana ni da ita za mu aure. She told me not to worry, said no need to hurry. In na je school in natsu, kada in ce zan yi sauri. Ta ce she be mine in 8 years or 9. Muka daina haɗuwa sai a waya ko.